Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya. Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Duk sun shirya ƙyale su kawai su gina soyayya ta su da kyaniya. In aka takura aka san haka za su yi jinya.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kaga baƙuwar taka?
Na ganta.
Me ta zo yi?
Babar matata ce.
Mahaifiyar matarka kuma? Amma ba kama.
Ai dama lamarinta ita ba a fuskar ta yake ba, a zuciyarta yake.
To me ta zo yi kuma?
Zuwa ta yi na sake ta.
Shi kwaɗayi to musan
Sake ta kuma?
Zuwa ta yi in rubuta takarda in ba ta ta tafa mata da ita.
Da kanta? Ta zo ka saki ‘yarta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ita wannan wace irin uwa ce?
Gaskiya dai bata dace mahaifiya ba.
To kai me ka ce mata?
Ni ba zan iya sakin ta ba. Saboda ba ita ce ta nema in sake ta ba.
Gaskiya a cikin iyaye dubu ina jin bai fi ka sami irin wa'innan guda biyu ba, ko kuma in ce ita ɗaya. A ce ki zo da kanki, ki bibiyi mijin ‘yarki har inda yake, kuma akan wai ya ba wa ‘yarki takarda? Wannan abin da kamar wuya aka ce wai gurguwa da auren nesa. To me kace mata?
Na gaya mata gaskiya ba zan iya ba. Ba zan iya sakin ta ba.
Okasha, a shawarance, tunda har ta matsa da haka, me zai hana kai mata koda saki ɗaya ne a shar'ance? So idan da rabon dawowa, sai ku dawo nan gaba.
Malawar ba zan iya ba. Ina matuƙar son Islam kuma na tabbatar ita ma tana so na. Kuma neman sakin nan ba ita ce ta nema ba. Ba matata ce ta nema in sake ta ba, babarta ce. Ta yaya zan sake ta bayan ina son matata kuma na san matata tana so na? Wannan ai shari'a ma bata yarda haka ba.
Gaskiya ne. To amma Okasha, yanzu ita da take zuwa nan, kana ganin abin ba zai jawo wani abu daban ba? Ka san fa fahimtar mutane, kowa fahimtarsa daban ce. Yanzu za ta iya rinƙa tana zuwa nan wani ya fahimci abin ba a inda yake ba. Ya kamata ka yi tunani.
Yaya, ka gaya mana gaskiya abin da ya faru.
To umma menene ai kin san menene zai faru. Sannan ballantana ma abin da kike nufin zai faru din bai ma kai ga faruwa ba. Yarinya da ka fara magana sai ta nemi ta min cari, ta nemi ta fasa mun buta aka. Yanzu da ta fasa mun buta aka da mai gari yawa ya.
Yaya, ai sanar da ni za ka yi. Bai kamata ka zo mata a hargitse. Ka zo mata, ka san fa yarinya ce karama. Yaya, sai dai a bi ta a hankali sesa sesa kare da kayan kilishi.
To shi ni yanzu dai babu wani abu ko?
Haba yaya, ni yanzu ko wani abin ya faru ni na yadda a sani.
To alhamdulillah.
Ai wasu tara alaika na rufe komai.
To shikenan. Ki san dai duk yadda zaki da yake abin nan kin gani tafiya zan abin nan ne zan tafi.
Shi kwaɗayi to musan dai ya zamtu mabuɗin wahala.
Me za ka yi da canji yaya? Kuɗin daddawa da kuka da ɗan magin nan a wajenmu.
To shikenan abin da nake so da ke ruwata duk yadda za a abin ne daidaita a daidaita ni kin ga tafiya ta.
Ai yau yau ɗin nan yau za ta dawo. Ta isa ta kwana? Eh, ka je na ce kai yaya. Yau A'a. Da uwar data ka komai zan iya yi a kanka. Dole ne. Shi kansa wanta bai isa komai ba bare ita. Dole in rufe asirin komai. Ita ɗin me? Wanta ma bai ishe ni komai ba bare wallahi yanzu za ta koma.
Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Duk tsananin wuya da daɗi su dai kam sun shirya. Kyale su kawai su gina soyayya ta su da kyaniya. In aka takura aka san aka za su yi jinya.
Sai da Allah sarki. Sallar ce?
Eh Umma, sallah zan yi.
Za a kai ƙara na a gaya wa Allah? To ai biki sani ba, in jurin ki tafiya ni kwana nai ina yin ta. Wallahi a tafa na kwana in gaya miki, kuma tun da kika sako kafa kika shigo gidan nan na san ina da buƙata a gun mai duka, nake kwana ina sallah ina gaya mishi bukatuna. Kuma alhamdulillah da ba na gaya miki ni ba na rawar kafa. Allah yana biya min bukatata. Wallahi kuma alhamdulillah Allah ya biya min. Takarda ce kin ganta? Kin ganta gata ta saki na je na karɓo. Saboda haka sai ki ji yaya a ranki. Ungo gata nan saki ne ya sake ki sai bai kuma.
Ma wasa ma kike ki daina, na san Okashi yana so na, ba zai iya saki na ba.
Da kenan ta baya ta rago yan nan. Wallahi da kenan da ne yake son ki, amma yanzu ai ya gama da soyayyarki tunda har ya iya sa hannu ya rubuta takardar saki ya bani ya ce in kawo miki. Ke sai ki zauna ki ta riƙe shi a zuciyarki, ko kuma yanzu tunda ya sake ki ki kwanta ki mutu. Yawwa. Kuma da zaki ce wai ba zai sake ki ba, wace ce ke da ba zai sake ki ba? To ki duba takardar ki gani. Ai na san kin san rubutun shi dan ka ai mun rintan alhaki ban ma iya rubutun ba bare a ce ni na rubuta da kaina. Yawwa. Gashi nan saki ne ya rattaba shi ya sake ki. Dan me naci da kwakwa. Duk ɗan na samu wannan ɗin ma ya bani ɗayan. So na yi miki uku dan na tabbata yanzu ɗan nacin shi na tsiya tunanin shi shi gani yake yi nan gaba za ku sake zama, kuma har abada an gama da zaman shi. Na san ɗaya ya miki ko da ɗayan ne sai kin gama idda ki kin yi aure sai dai ya ji ana yi a wani gidan. Yawwa. Ke ma daɗin da ƴar uwarki take ji sai kin ji ƴan nan. Sai a je a yi sallah ko? A je a yi sallar ko an fasa yin sallar ne? A yi sallar. A kai kuka ga Allah kuma ya kawo miji na gari ƴan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati wa akhlifni khairan minha.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya. Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Duk tsananin wuya da daɗi su dai kam sun shirya. Kyale su kawai su gina soyayya ta su da kyaniya. In aka takura aka san aka za su yi jinya.
Zuwaira,
Na'am.
lafiya me yake faruwa? Na ganki duk ba a hayyacinki ba, sallama ma da ƙyar kike amsa.
Wallahi rayuwa ce kawai nake tunani. Da kuma zuciyata ta tuna da faɗar ma'aikin Allah wanda yake cewa imaninku ba zai cika ba har sai kun so wa kanku abin, har sai kun so wa ɗan uwanku abin da kuke so wa kanku.
Sallallahu alaihi wasallam. Sadaqa rasulul karim.
Yanzu wannan hadisin ya sa jazaba ta kama ni.
Allah sarki.
Wallahi Amira ce jikinta yayi zafi.
Subhanallah.
Wallahi shi ne kaga hankali na ita shi gaba ɗaya.
Akwai tashin hankali. To, a wani hali take ciki? Tana asibiti ne ko kuwa?
Kai dai bari kawai. Amira ba lafiya. Har Baraka ma ta taso ta dawo gida.
A'a.
Sai kuma ga Amiran ta yo waya. Ta ce jikin nata yayi zafi. Gwara Baraka ta dawo.
Wai ban gane ta dawo ba. Ta dawo nan?
Eh, to ai ka san da na kai ta ban ce ta kwana ba.
To kuma ban da abin shashanci na yara da ƙuruciya, sanda mutum yake buƙatar taimako ai sannan ya kamata a zauna a kusa da shi. Sai kuma ta kwaso jiki ta dawo, in ta zo nan uwar me za ta mun?
A'a. Ba laifinta ai. Amma dai kawai yanayin jikin Anta Amiran ne ya zama dole Sai ta koma, don haka nace ta koma. Ta bari idan Allah ya sa ya yi sha'un ya zo ya kula da gidan sai ta tattaro ta dawo. Ko kuma idan nace idan yayanki Zula ne ya dawo sai ka je gidan. Ka je ka ji meye matsalar sai ku taho tare.
A'a Zuwaira, ba za a yi haka ba. Mu yanzu tsakaninmu da Yusha'u babu abin da ba za mu yi masa na kyautatawa ba. Ina me in je in tawo da ita ta min me? Ki gaggauta ki mata waya, ki musu waya a faɗa musu ta yi zamanta a can. Kar ta wani ɗaga hankalinta, in ni nake da buƙatar ta zan yi buƙaci ta dawo, amma ta yi zamanta a can ba matsala.
Allah sarki ya Zula dai. Wannan abin da kai min kaɗai ya biya ni a zama da kai. Dan ka nuna min soyayyar ƴan uwantaka murara yanda ka so wana kake ƙaunarsa, wallahi tallahi ka gama min komai da nuna soyayya a duniya.
To Zuwaira, banda abinki ni da ke kuma yanzu ai an zama jini ɗaya. Me ba zan yi akan matsalar Yusha'u ba?
Yanda ka san Hajiya da Alhaji dai suka haife ka. Wannan kulawa
Allah sarki. Ai ki daina raba ɗaya biyu, ai an zama ɗaya Zuwaira.
gaskiya dai na ji daɗin wannan al'amari.
Yawwa, yanzu abin da za a yi kira ta da wuri ki sanar da su.
Wallahi na ji daɗi.
Eh, ta zamanta, kar ma ta kuskura ta ce za ta dawo.
To ai to sai in kira su, zan kira in gaya mata.
Yawwa,
Zan gaya mata in ce ka ce kar ta zo ko?
ta zamanta.
Sai an ga yanda jiki.
Yadda jiki ya kaya in ta ka a ma ce ta.
Ƙyale su kawai su gina soyayya ta su da kyaniya. In aka takura aka san haka za su yi jinya.
Baraka, har yanzu na lura kin kasa sakewa da zaman gidanmu. Ina ji a raina kamar dan dole kike zaune a gidanmu. Ba wai a san ranki ba.
Shi kwaɗayi to musan dai ya zamtu mabuɗin wahala. Mi nazari nan zuwa gaba zai jawo matsala.
Ko dai mijina ne ya ɓata miki rai. Ɗazu da ya bi ki wajen dafa ti, dan na lura kamar baki ji daɗin yadda ya nuna cewa baki iya dafawa ba.
Haka ne. Anty Amira, gaskiya ba zan ɓoye miki ba.
Na san za ta ce haka.
Mai sancin amana don Allah sai ka yo duba halin so.
Amma laifina ne. A yi haƙuri. Ina mai neman afuwa akan abin da na aikata. Kin san su yara na yanzu ba sa so a yi musu faɗa. To ba mamaki ɗan abin nan ne da ya faru ɗan ɗaga muryata shi ya sa ta ɗan ji ba daɗi. Amma ke kanki kin sani mutum ne ni mai wasa. Ɓacin raina a waje ɗaya ne kawai har idan abin da ya shafe ki ya taɓa ki shi ne kawai za ki ga raina ya ɓaci.
Haka ne. Baraka, ki kwantar da hankalinki. Mijina mutum ne mai son barkwanci. Ke ni ma lokacin yi wani abun ko sai in rasa ina ma ya dosa. Amma a hankali har sai da na saba. Ki kwantar da hankalinki, an zama ɗaya. Ɗan gaba ɗaya gida ne. Ki yi haƙuri. Ai an zama ɗaya, za ki saba.
Gaskiya ne. Na gode, ni bari na wuce. Na bar ku lafiya.
To shikenan, sannu.
Abin da duka shuka to shi ne za ka yo girba. Mai sancin amana Allah sai ka yo duba halin so, halin so.
Ka cika wasa. Ni ka san ma me yake damuna? Zaman nan naka a gida yayi yawa. Ya kamata ka fara fita.
Ke Alkur'an da ka yau na daina fita har sai kin warke.
Mm, soyayya.
Ruwan zuma.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya, in yarda ta zamto
Ka yi haƙuri mijina. Ka yafe min. Na gano ba zan iya rayuwa ba sai da kai.
tsakanin masoya shi zai sha kunya, duk tsananin wuya da
Ni ma na yi tunanin haka. Na ji a raina cewa ba za ki iya rayuwa ba tare da ni ba. Kamar yadda ni ma rayuwata ba tare da ke ba akwai tashin hankali a cikinta.
Na sani dama komai daren daɗewa za ki dawo gari.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya. Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Duk tsananin wuya da daɗi su dai kam sun shirya. Ƙyale su kawai su gina soyayya ta su da kyaniya. In aka takura aka san aka za su yi jinya. Shi kwaɗayi to musan dai ya zamtu mabuɗin wahala. Mi nazari nan zuwa gaba zai jawo matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abin da duka shuka to shi ne za ka yo girba. Mai sancin amana don Allah sai ka yo duba. Halin so, halin so, halin so, halin so, halin so, halin so. Halin so, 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 halin so, halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya.
Alhaji da Moriya. Eh, ina jin ka Alhaji da Moriya. Eh to ai kaga wannan abu dama zance ne fa da kai ka san shi ni na san shi. Dama Allah ne kawai bai yi ba tuntuni. Na dai san kana son ta har yanzu. To yarinyar nan tana nan. Tana nan idda take kuma ina nan ina lissafi daki daki na san kwanakin da suka rage a gama. A kai haba da Allah. Kaga ni fa ka san ƴaƴana idan soyayyarsu ta shiga zuciyar mutum wallahi suna da wuyar fita. Akwai su da kama zuciya. Ba sa fita. Kuma ka san su kyawawa ne ƴaƴana. Eh, ka sani bare ita wannan kamar mu ɗaya hancin ma iri ɗaya ne da nawa. A'a haba. A kai da zaka fita ma waje zaka fita kafin ka dawo daga ƙasar wajen lokacin ta ƙarasa iddarta. Kaga wannan magana dai na san kana yi kuma yarinyar nan tana nan a gidana. Kai ni lissafin ma fa da nake watakila in ba karkacewa ba ina tunanin ma ta gama iddan nan. To in an ɗaura auren ma dai ai sai ka dawo daga waje. Ka yi haƙuri idan ka je ka dawo sai a ɗaura muku aure kana dawowa ba wani matsala eh. Kakka damu ba komai insha Allahu. Kaga sai in zo ƙafa ya ƙafa ma ni da kai. Ga wuri ga waina mu zauna mu yi maganan nan ga ni ga ka in kana gani da wani abu. Ba komai kakka yi rawar zuciya. To zan zo in same ka ba wani matsala. To shi kenan. A'a ikon Allah. Wai an ce dare ɗaya Allah kan yi bature.
Umma, me na ji kina faɗa?
Eh? Au, uwata. Bincike na ke uwata. Ya? Me kika ji ina faɗa? To me kika ji ina cewa?
Umma, ji ne fa kina magana akan idda, bayan kuma haramun ne nema a cikin idda. Babu kyau a musulunci.
Allah sarki ya saye da. To ƙarya nake ba idda kike ba?
Umma, ai har yanzu ina ƙarƙashin ikon mijina. Saboda ai saki ɗaya ko ka kusa gamawa ne zai iya cewa ya dawo da kai. Saki biyu ma tana da wannan damar, saki uku ne kawai ba a dawowa.
To ai shi yasa na soya miki uku ɗan mai baƙin nacin ya ƙi. Natacce. Nayi ya miki ukun. Ya ƙi da ƙyar yayi ɗayan. Kuma da kike zancen wai in ya mai da ke a ina zai ganki ya mai da ke ɗin. Kina nan a ƙarƙashin iko na, a ƙarƙashin ikon shi in kina gidan shi. Yanzu ko da kike gidana a ƙarƙashin iko na kike. Saboda haka zancen ki koma ma babu ƴan nan. Babu wani zancen ki koma. Yawwa, kuma aure yanzu aure zan miki irin wanda nake so. Na gata.
Umma, ni ban ce miki wannan ba, tunatar da ke nake yi. Saboda ya haramta a nemi mace tana cikin idda. Dan bai halatta ba. Kuma ko da ta gama iddan, wanda ya neme ta a cikin idda haramun ta haramta a gare shi, ba zai iya auren ta ba.
Allah, Allah sarki. Ke fa kallon da kike min kenan Islam, kallon jahila ni ko? Ni kike wa kallon jahila, to bari ki jin gaya miki. Wallahi ni ba jahila bace. Saboda makarantar nan dai ni ma na je ta, na yi yawwa. Nayi karatun nan. Kin ga lahalarin nan da kike gani sai da muka sauke shi muka biya muka sake biyawa. Arba'una hadis ko ina jin saukar shi na yi ta kai so 30. Na karanta shi na dawo yana nan a kaina ba manta ne ba. Yawwa, dan ki ji in gaya miki ni ba jahila bace. Kuma kin san Allah, wannan auren da kike gani kina wani tunanin waye waye ko Okasha ne kin bar shi. Ya sake ki kuma kin saku. Kuma aure zan miki na gata in aurar da ke a gurin wanda nake so. Yawwa.
Umma, ki yi haƙuri. Babu bi ga abin halitta gurin saɓa mahalicci.
A wane littafin kika karanta?
Umma, a ahalarin da kika ce kin biya shi har sau 30 a ciki ne yake.
Kuma haka ne Islam. Kin san karatun ne na daɗe da yi, mantawa ne tun kana ɗan ƙarami, haka ne na yadda, amma dai ai ba laifi ba ne in kin aure shi, tunda ba ke ya nema ba. Yawwa. Maganan nan dai ba da ke yake ba, da ni yake yi.
Umma, ya haramta ne aure na ni da shi.
Kuma wallahi sai kin aure shi, yawwa, saboda wallahi wannan karan biki isa ki baran min da garin ba wallahi, Alhaji da moriya ne sai kin aure shi wallahi, wannan damar ba za ta sabuce min ba. Idan ku har kika bari wannan damar ta kuma sabuce min, Allah Islam sai ne miki Allah ya isa. Wallahi dan kin cuce ni.
Tasu da kyaniya in aka takura aka san haka za su yi jinya.
Ai matuƙar ba kya takawa, ba za ki taɓa gane ƙafar ta warke ko bata warke ba.
To Baraka, ya zan yi? Umarnin mijina nake bi. Ya ce ai likita ya ce masa in ta zama a ɗaki har sai na warke sannan zan fito. Ban ma dai san ranar fitowar ba tukunna. Kawai dai fitowa ne.
To shi dai ilimi kogi ne, amma ciwo kuma in ba a taka ƙafa ai ba za a taɓa gane ya warke ko bai warke ba.
Wallahi ni ma ban sani ba. Amma dai bari in gida zan mai magana in ji yanda za a yi ko zan fara ɗan tattaka ta. Baraka. Na ga har yanzu baki saki jiki da gidan nan ba. Gaba ɗaya kin ƙi sakewa da mu. Kullum cikin damuwa. To ko dai magana kwanan nan ce ba kya so. In ita ce ki kwantar da hankalinki. Yanzu ki dinga zuwa kawai kina dawowa, idan kika gama yin ayyukan in ya so sai ki tafi ki gida. Ai hakan ya maki. Tafiyar ki gida. Ai gaskiya ga ci ai kina fara'a an miki abin da kike so. To ai shikenan. Yawwa. Umma za ta zo anjima insha Allahu. Da Allah a ɗauki kaji a soya mata, sannan kuma a haɗa da naman kai dai a ɗan mata pepper soup ɗin shi. Sannan kuma a ɗan yi fried rice kaɗan ba da yawa ba, saboda kin san Umma na son in faranta mata. Da Allah kin ji?
Insha Allahu yanzu zan yi.
Halin so, halin so, halin so. Halin so, so, so,
Tunda shekarun ba wani ja suka yi ba, in Allah yadda a komai zai daidaita insha Allah. A ba damuwa, ba damuwa, eh ba damuwa, eh to. Za a turo da su insha Allah. Ba komai sai ka je.
Gaskiya ba za ka same ni ba.
Dan ni gida zan tafi yanzu. Ƙwarai kuwa. Jibrin.
Ah, Yushau.
Ina ganin ni zan wuce.
Ah, Yushau, ina son zan yi magana da kai.
A'a, Jibrin, wace magana kuma? Kana ji ina magana gida zan tafi? Haba Jibrin.
Minti 2 kawai za ka bani. Idan ka bani abubuwan da zan gaya ma ba wani daɗewa zan yi ba insha Allah.
Shikenan. Ta, ina jin ka.
A Yushau, yau kwanan ka nawa rabon da ka zo wajen aiki? Aƙalla ba a ƙasar ba ka ɗebi kwanaki ba ka zo wajen aiki ba. Amma yanzu na ji kana waya kana cewa za ka tafi gida. Kuma mintunan ka nawa da zuwa nan?
Jibrin kenan. Jibrin, ni ina ganin dan ban zo ba ko ban fito ba babu abin da zai tsaya a wajen nan. Ina ganin za a iya yin komai ko na zo ko ban zo ba, abubuwan da yake nan wurin ba fasawa za a yi ba. Za a iya tafikar da komai da ina nan da bana nan. Haba ka ni ina ganin wannan ba wani abu ba ne.
Yushau, a kan mace kake ƙoƙarin ka ƙasar rayuwarka? Yushau, matan nan da kake gani ba abin da za su yi ma in baka da shi. Kuma alama suka gani kana da wani ɗan abu a hannunka, shi yasa suke ta taka. Duk lokacin da aka ce yau Yushau baka da ko ƙwandala, matan nan fa ba ta taka suke ba, in gaya ma gaskiya.
Jibrin, na yi wa kaina tsarin da har abada ina ganin ba zan yi talauci ba. Har abada ba zan yi talauci ba Jibrin. Sabida haka duk abin da nake da shi, duk abin da mana mallaka, zan iya kashe wa mace shi, zan iya ba wa mace shi, duk abin da nake da shi. Sabida haka mace ta wuce wai ka dinga cewa wai sabida mace, sabida mace, a'a, mace ta wuci wannan matsayin da kai kake tunani. Jibrin, ni ina ga ba wani abu ba ne.
A matsayina na wanda nake tare da kai Yusha'u, ya kamata in gaya ma gaskiya. Ya kamata ka fuskanci rayuwa, ka san halin da kake ciki. Bai kamata ka ɗau rayuwarka ka danƙa a hannun mata ba.
Jibrin kenan. Ba za ka gane ba ne. Ba wata matsala da za ta faru. Ba komai insha Allahu. Ni ina ganin da ka bar ni na tafi da yanzu ban zauna kana gaya min wannan maganganun ba. Ka ga da tuni na yi tafiya ta Jibrin. Ka tsai da ni akan wannan magana. Jibrin, ni ka ga tafiya ta gaskiya. Ba zan iya zama ina sauraron wannan maganar ba. Idan ya so idan da wani abu, idan na dawo za mu yi magana ni da kai. Jibrin, ka yi haƙuri. Ba zan iya tsayawa in ci gaba da sauraron ka ba, saboda abin da zan yi a gida yana da muhimmanci. Yana da muhimmanci sosai Jibrin.
To yanzu Yusha'u, ka tsaya mu yi magana da kai. Ya kamata in baka shawara a wani ni fa nake tare da kai, ya kamata fa in baka shawara fa.
Ka yi haƙuri. Zan wuce idan ya so idan na dawo in ma wata magana ce za mu yi ni da kai. Amma yanzu uzurina babba ne. Gidan nan shi nake buƙatar tafiya. Sai an jima.
A Yusha'u, kana
Dan Allah ka yi haƙuri.
Abin da duka.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda.
Na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya zulai.
Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Company na.
Inna lillahi wa inna ilaihi, subhanallahi, lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku ci
Haba Alai Musa, lafiya? Kai kiwa ka jijjibge makwacinka, ka duba haƙƙin makwataka mana.
Shi bai duba haƙƙin maƙwabtaka ba, gaba ɗaya ya ƙwace min kwastomomi na, an daina zuwa kantina sayayya. Duk waɗannan kamata ya ce suna shago na suna sayayya, amma gudun da suke zuwa.
A'a, a'a, Alhaji.
Ku banda in yi ƙasa ƙasa da shi.
A'a Alhaji Musa. Gaskiya ba laifinsa ba ne. Kayan kantinsa ne yafi naka sauƙi, shi yasa muke kewaye ka muke zuwa shi kantinsa siyan kaya.
To sau nawa ina gaya maka ka daina siyan kaya inda kake siya, gurin da kake siyo kaya suna siyan maka da kaya mai tsada. Amma ni inda nake zuwa nake siyo kaya suna siyan min da kaya cikin araha da rahusa mai sauƙi. Dalilin da yasa na wasu kamar sauƙi nake sayar da kaya kwashe-kwashe.
To idan gaskiya ne akwai haƙƙin makwabtakan, ka gaya min inda kake zuwa saro kayan mana, ni ma ba sai riƙa zuwa ina saro a can ba.
Eh kuma gaskiya ne, ya kamata.
Ai ba a ko ina nake siyan kaya ba sai a Asia Group of Company.
Salamu alaikum.
Asia Group of Companies.
Asiya Group Company na alfarma.
Babu shakka idan ana maganar a faɗa a gani sai kamfanin Asia Group of Companies na Alhaji Sani Isa Abubakar dan mutanen Dala.
Ga sauƙi da rangwame.
Ina masu supermarket, ƙananan kantuna da manya. Muna da kayan masarufi, kayan kwalliya, kai har da siminti da ɓangaren magunguna. Asia Group of Companies ga sauƙi babu ƙare-ƙaren farashi na babu gaira babu dalili. Katafaren kamfanin Asia Group of Companies na lamba 46 Niger Street a kasuwar Singa da ke Kanon Dabo.
Muna da rassa daban-daban domin sarin kayayyakinmu a nan Kano da Najeriya da ma ƙasashen da ke nahiyar Afirka.
Don ƙarin bayani a nemi ɗan aljannar 'yan kasuwa wato Alhaji Sani Isa wanda ya lashe gwarzon shekara a ɓangaren cinikayya babu adadi.
A lambar waya
07034229854
ko 08036340114. Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya.
Shi ne za ka yi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Umma oyoyo.
Amira.
Na'am Umma.
Ikon Allah. Lafiya.
Umma ya gida.
Ya jikin?
Wallahi Umma ga ta nan amma da sauƙi sosai fa. Abun ma fa ya kwana biyu. Cewa ya kar a faɗa miki saboda kin san yana son ki tamkar mahaifiyarsa kuma baya son hankalinki ya tashi. Sai cika in faɗa miki.
To amma ai yanzu da na ji biki ji yanda hankali na ya tashi ba, shi yasa nace dole sai na zo na ganki da kaina.
Allah sarki Umma, dan Allah ki kwantar da hankalin kina da sa damuwa a ranki. Na fa warke fa, ciwon ya daɗe. Sannan Umma ya gida?
Lafiya lau Amira.
Yanzu barin sa a kawo miki soyayyar kaza da naman kan rago da lemuna dai ki ji daɗi. Barin sa a kawo.
A ɗaya fara kawo kazar dai tukunna kafin na ragon.
To shikenan. Tana ina? Baraka! Baraka!
Na'am.
Yauwa, zo dan Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina yini?
Lafiya lau. Lafiya ƙalau.
Baraka, wannan umma na ce.
Allah sarki, sannu da zuwa. Kin zo ina ta aiki a kicin, wallahi ban kula da ke ba.
Kazan nan kin gama soyawa?
A'a, ina dai kan yi.
Yawwa to dan Allah a kawo mata. Sannan naman kan ragon nan ma a sa shi a microwave yayi ɗumi. Duka dai a kawo mata da lemo da ruwa.
Insha Allahu yanzu ma.
Kai, Baraka, Umma mutuniyar kirki ce in gaya miki. Kin ga yadda take kula da ni? Ta gyara gidan nan, ta yi girki. Umma tun kan ma fa in ji ciwon tana zuwa gidan nan.
Ke, wace ce ita na tambaye ki ni ba kirkinta ba?
Ƙanwar mijin ƙanwarsa ce.
Ƙanwar mijin ƙanwashi? Ke? Ashe baki da hankali? Wannan wace irin alaƙa ce? Alaƙar dangantaka ai ta yi nisa. Me za ta hada? Ba abin da za ta hana wannan dangantaka. La haula wala quwwata Amira.
Umma to ai tana taya ni ayyuka ne. Da kwana ma za ta rinƙa yi.
Eh, a ina?
A ai yanzu ba kwanan take yi ba.
Yanzu a gida take zuwa take kwana, kawai aiki take zuwa ta yi.
Kai, sallamar ta. Wallahi ki sallame ta. Sallamar ta zaki. Wannan san kace ce budurwa? Wannan yarinya kika ajiye a gidanki ke daga ke sai mijinki. Ke kina nan kina jiya, ita kuma tana can tana jiya ce ki?
To shikenan Umma, insha Allahu yau zan sallame ta. In Allah ya yarda.
Ai dole ne ma a sallame ta. Ai a yau ɗin nan za ta bar gidan nan ba gobe ba. Kin ga idan har ba za ki iya yin abin da kike aikin gidan ba. Ni na yadda zan tattaro kana in dawo nan. In kika warke sai in koma. To ai Islam tana nan ta yi gadi.
Haba dai Umma, haba na fa warke. Ba sai kin zo ba wallahi, ki zaman ki, ki kwantar da hankalinki. Na warke fa. Kar ki wani damu wallahi.
Ke na fa daɗe ina tufka fa kan fa a zo a yi min warwara fa. Ba fa na son fa irin haka fa. Ke kar a ƙulla min salalan tsiya fa. Ba na so. A'a, sallame ta. Wallahi sallama ta za a yi. Ina?
To shikenan Umma, insha Allahu zan sallame ta. In Allah ya yarda.
Gidan. Ina? Ke ba mummuna ba. Me za ki nuna mata to?
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya. Mai shiga tsakanin masu.
Hello?
Ina jin ka yaya.
Kin ga Zuwaira,
Yaya, in ka yi abin da nake so, wallahi ba za ta ƙara kwana a gidan nan ba sai a cikin gidanka.
ba matsala in dai magana kuɗi ce ba ki da damuwa. In dai zancen kuɗi ne an gama. Ni kawai matsala ta da ke ƙwaya ɗaya ce.
Yo ai ni ka san kwanan zancen yaya. A'a, ni babu wani ina da matsala.
Duk waye wannan taki a ce ba ki da account? Kawai ni shine matsala ta da ke Zuwaira. Wannan yawan sintirin da nake yi zuwa da dawowa gidanku ido yana yin yawa. Za a iya zargina akan wani abu. Ko ba haka ba ne? Eh, kawai ni shine matsala ta. Ba matsala, ba ki da matsala in Allah ya yarda. Shi kenan. To ni dai kawai burina komai ya saitu kawai, komai yayi normal. Yauwa in ji komai yayi daidai.
A'a, ni fa na gama maka iya abin da zan maka yaya, gaskiya na gama maka. Na gama.
To shi kenan. Kin ga da Allah haba masifaffiya da Allah mayya kuɗi lashen wani za a baki ba matsala. Haba, ya aka yi ne?
Za ka ga lashe money ne ai. Wallahi saboda yau girken nake da shi.
Eh, haba.
A kawai ne ai kawai. Ai da akwai wacce an ka tamfaya mata sai jibi.
Eh, sai jibi.
Kai da akwai wanda ma sai gata za ta farfaɗo.
Kai.
Bara in faɗa maka. Kayan sai gata ne ma da akwai shi a ƙasa.
To shi kenan ka ce babban haɗi ka yau kenan.
Eh wallahi.
Da kyau mutumina haka nake son ka. To amma abin da nake so da kai ka san mu wannan wajen namu irin wannan magungunan na bacci ba a kawo su nan saboda komai namu nan sahihin magunguna muke sayar da shi a kamfanin nan. Ƙasa za mu sauka mu je mu yi magana saboda akwai irin CCTV camera ɗin nan. Yanzu ana ganina da kai an fito da wannan abubuwan to fa sai in rasa ta aiki na gwara mu sauka ƙasa.
Ai Allah manta da su aka karya dokar Allah ma balantana da ɗan adam. Amma tunda ka ce haka mu je ƙasan da akwai abin da zan baka ka bata.
Gaskiya ne. To shi kenan.
Kuɗin suna jikinka?
A'a komai suna nan baka da matsalar kuɗi ai in dai kuɗi ne. Ka same su ka gama yau. Allah kuwa. A'a kai ai ina son sabga da kai.
Aminu alaikum salam.
Zuwaira, me nake ji? Wai yaya Yusha'un da na sani shi kike gaya wa irin wannan kakkausan kalaman?
Wannan fa magana tsakanina da yayi Sha'u magana ce ta cikin gida. Dakan ɗaka shi kan ɗaka tankaɗan bakin gado. Ba magana ake ta a sako bare a cikin maganan nan ba.
Faɗan cikin gida. Wato duk yadda kike kyautata alaƙar mu cewa an zama ɗaya, yau za ki sa igiya ki datse, wata ni ne bare ko? Saboda kina cikin ɓacin rai, to wallahi ba zai yi ba. A cikin gidana ba za a ci mutuncin yaya Yusha'u in zuba ido ba. Bawan Allah nan menene bai mana ba? Wannan ai sai ya zama butulci.
Wayyo baby, wayyo Allah. Yayi Sha'un ne ya ɓata min rai. A fusace nake. Amma yanzu ɗan ganin nan naka na ji sanyi a raina kuma maganan ma na haƙura.
Ake ɗin ce in kika hau sama abin ba daɗi. Bai kamata ba in ma wani abu yayi ɗan adam ba wanda baya kuskure sai ki masa uzuri.
To dan Allah ka yi haƙuri. To ai shi ne yana da matsala ne ai.
A'a, yi haƙuri kuma matsalarsa kuma ai kuma yana da alkhairi ko?
Kenan. Na bar magana.
Na san ka yi farin cikin gani na haka ko? Na warke.
Ni kuma na yi baƙin ciki. Na yi baƙin ciki da ganinki. Yaya za a ke da na ajiye ki a ɗaki ki zauna baki da lafiya kuma zan zo in same ki a nan wajen a zaune? Yaya aka yi haka?
Ka kwantar da hankalinka, ai na warke.
Gaskiya baki warke ba. Kin ga ni ba na son wai sannan ma tukunna. Baraka! Baraka! Baraka!
Ka daina wahalar da kanka. Domin kuwa ba za ta ji ka ba, ba ta gida.
Ban gane ba zan ganta ba kuma ba ta nan. Ina ta tafi?
Na sallame ta tunda na warke.
Ya za ki sallame ta bayan aikin da aka kawo ta bata gama yi ba kuma ki sallame ta? Na fa kawo ta ne saboda ke. Ba na son abin da zai taɓa min lafiyarki.
Ka yi haƙuri, dan ni ne, kuma na riga na samu sauƙi, to me amfanin ta a gida?
Kin ga ciwon nan ke ka ji shi amma ni ne nake jin sa a jikina. Shi yasa ina wajen sana'ata a zaune gabaki ɗaya hankalina ya tashi, zuciyata ta tukunzuma. Na baro wajen ashe abin da zan zo in tarar kenan. Matar tawa guda ɗaya, my one, my heart ɗina, zuciyata. Amma a ce yanzu in same ta nan a zaune, gaskiya ni ban ji daɗi ba.
Yusha, ciwon nan fa a jikina yake, kuma na ji wani na warke, ba abin da ba zan iya yi ba.
Gaskiya ni ban ji daɗin wannan abu.
Allah sarki mijina, kana so na da yawa.
Tuma buɗin wahala, mi nazari nan zuwa gaba zai jawo matsala.
Baraka.
Na'am.
Baraka. Wai me haka ne? Wai ke me yasa ke da kunnen ƙashi ne? Waye ce ki taho?
Cewa aka yi in taho.
Waye ce?
Anta Amiran ce da kanta ta ce na dawo.
Anta Amira? Ɗazu-ɗazun nan fa yaye min waya ya ce jikin Amira ya yi tsanani sosai.
A tsinewa mai ƙarya?
Baraka, ni ce mai ƙaryar ko kuma yayana ne mai ƙaryar?
Yanzu yanzun nan fa muna wasa da dariya da ita a gida kuma sannan a ce jikin nata ya ƙara tashi.
Baraka, bana son haka. Bana son wannan rashin mutuncin. Bana so. Idan kuma kin ga rashin mutuncin da zaki rinka yi min kenan, to in barki da yayanki. Idan na biyo ta nan, ke sai ki biyo ta nan. Idan na biyo ta can, sai ki biyo ta can. Baraka, bana son haka. Idan kuma ba haka ba, tunda kin fi ganin mutuncin yayanki, to in bar shi shi da ke ku dambata ku gwabza. Tunda ni ba kya jin magana ta. Dan na tabbatar yau sai kun hauro rimin gafiya kun faɗo a na ɓera. Billahi lazi yanda kika tara tarin laifi a cikin gidan nan. Ki tattara ki koma gidan Anta Amira. Me za ki ɗauka a ɗakin? Eh? To duk abin da ake ɗauka ki ɗauko ki zo ki koma. Billahi azim ba za ki kwana a cikin gidan nan ba. Ba za ki kwana ba. Bari ya dawo cikin gidan nan ya zo ya tattara ki ya tafi da ke. Ha? Wai me yasa Baraka kike ɓata min rai ne? To wallahi tallahi bari ya zula dainin ya dawo. Kin gama ko baki gama ba?
Halin so, halin so, halin so.
Kin ga ai idan kina son kuɗi to ki saita wannan layin kawai. Shi ne magana kawai. Kin ga Zuwaira, kina ji na?
Yaya zan koma gida in je in samu yarinya ta tafi a halin abin da ta zo yi kuma bata tsaya ta yi ba, ba ta yi abin da aka ce ta yi ba. Ƙwarai kuwa, kin ga Zuwaira, na fa koma gida ba dan matata na koma gida ba, na koma gida saboda yarinyar nan, shi yasa na koma gida. Kuma kawai sai in je in samu yarinya ba ta nan. Kin ga sai da na shirya, na gama shiri na, na ƙi zama a ma'aikata. Eh, wurin sana'ata, wurin neman abinci na na ƙi zama, yau kwana na nawa? Ban zauna a wajen aiki ba sabida yarinyar nan, kuma sai in je in samu abin da aka kawo ta yi, ba ta yi shi ba, ta yi tafiyar ta. Gaskiya, gaskiya ban ji daɗi ba. Zuwaira, abin da nake so da ki, kin ga ni ki saurare ni. Dole ne. Kin ga ba fa ta wajenki ne kawai fa zan samu mata ba fa. Mata zan iya samun su ta ko'ina, na biyo ta wajenki ne dai kawai. Yawwa, ko'ina na shiga ga su nan a gari da kuɗina zan iya samun fiye da yadda abin da nake nema dan kawai na biyo ta wajenki ne. Mata ga su nan bila adadin ba ni ba zan je in samo su ba. Dan na biyo ta wajenki? Iye, to kin ga wannan kawai shine na ƙarshe. Abin da zan gaya miki kenan kawai. Har idan kina so al'amuran ki su daidaita kawai ki kulle wannan sabgar kawai.
Yusha'u. Wai yanzu dama Yusha'u abin da kake shirin fara kenan? Ka tafi gidana da ta ka tafi ne gun iyalinka, ashe ka tafi ne da mun yi wani fasikanci? Yanzu Yusha'u ba za ka ji maganar da ake gaya ma ba?
To menene? Me aka yi? Me ka ji an yi? Kaga ni fa bana son zargi. Bana son zarge-zarge. Me ka ji an yi? Ba wani abu da za a yi da za ka ce mu wani na ji kunya? Akan menene?
Yusha'u, ni fa zargin da nake yi ka tafi gida ne don ka kula da iyalinka. Ashe ba haka ba ne ba, wato ka je ne gun wata yarinya ko? To bari in gaya ma Yusha'u, shi arziki ba a haɗa neman arziki a haɗa shi da fasikanci, sai dai a yi abu guda ɗaya. Ko kai fasikancin ko ka nemi arziki, ba zai taɓa yiwuwa ka haɗa su waje ɗaya ba wallahi ka ji na gaya ma. Don haka wallahi ba zai yiwu wannan kamfanin ka zo mana da abin da ka zo mana da shi yanzu ba wallahi Yusha'u ka ji na gaya ma.
Kaga shi ne nake tambaye ka me ka ji an yi da kake wannan kaga baka haife ni ba fa. Ba kai ka haife ni ba kuma ba kai ka kawo ni wajen aikin nan ba. Kowa ka gani a wannan ma'aikata shi ya kawo kansa kuma ɗaukan shi aka yi. Na farko ba shugabana ba ne kai. Na farko ba kai ka ɗauke ni aiki ba. Abokin aiki ne kai. Kai abokin aiki na ne, ni ma abokin aikin ka ne. Ka daina gaya min irin waɗannan maganganu. Me ka ji an yi? Me aka yi? Eh, haifa ta ka yi? Ba ka haife ni ba. Kuma ka zo ka dinga daka mun tsawa. An ga maka iya nan wurin ne zan yi abin da raina yake so, ba sai a nan zan yi abin da raina yake so ba. Sai a nan wajen ba.
Okay, aha. Gaskiya ne, kai daidai. Kai? Dama wannan mutumin abin da yake shirya kenan? Ni na zata ya tafi gida ne zai kula da iyalinsa ko kuma a'a cewar matarsa take son ganin sa. Ashe kwata-kwata ma ba abin da ya tafi ba kenan. To ya kamata in ɗau mataki sosai a wannan kamfani. Ba zan ƙyale wannan abin ya ci gaba da faruwa ba wallahi. Wallahi ba zan bari ba. Kai?
Dai kam sun shirya, ƙyale su kawai su gina soyayya ta su da kyaniya. In aka takura aka san haka za su yi jinya.
To, yaya, yaya, me ake nema?
Shi kwaɗayi to.
Umma, abinci nake nema.
Yunwa ke ji?
Yunwa nake ji.
Ta, ai kwashewa na yi. Ai tun da na lura ke ba karuwa ake da ke ba, don me zan bar kayan abinci na? Ai kwashe su nai daga ciki da na gama nima na dafa na ci sai na ebe abina tunda ba a karuwa da ke kuma me zan zauna ina ci da ke kullum ke sai dai ki ci abinci ki zauna? Ba idda ke ba?
Umma, ai ko wanda bai san ka ba zai baka abinci.
To in haka ne in lada nake nema in nan ɗauka in kai wa almajirai ma. Ai sai in kai wa almajirai in ba su sadaka tunda ba ke kaɗai zan samu lada da ke ba. Shine magana.
Umma, maganar fa da na gaya miki ba faɗa ta bace ba fa. Faɗar Ubangiji ce, tunasar da ke na yi.
Oh, tunasarwa kike yi? To ni ma ina so in tunatar da ke. Ba idda kike ba? To tunda idda ke sai ki bari in kin gama idda sai ki ci yan nan. Ke ai na lura da ke tunda kika zo gidan nan ba yadda za a ƙaru da ita bace. Ke ba wadda za a rufa juna asiri bace. To tunda ku haka kike, haka kika zaɓar wa kanki to haka za ki haƙura. Abinci na ƙwashe na hana ki.
Saboda haka wannan shine karatun da zan miki ki gane ki san cewa abin da nake nufi. In ba haka ne miki ba, ba za ki lura ba. Ni kiye gaya wa idda kike yi.
Wannan magana da na gaya miki ba magana ta bace. Allah ya kyauta.
Wannan ai an riga an gama. Ni za ki gaya wa na nuna miki, na gaya miki ga hanyar da za mu bi mu samu fita kin ki. Ke kullum sai dai in dafa in baki ki ci ki ƙoshi ki kwanciya ki ke mai idda. To ba zan baki abincin ba. Idan ne miki haka shine za ki gane cewa lallai sai kin kula bawan Allah can mun samu ƙaruwa da shi. Ke babu wata ƙaruwa da za a samu da ke to ai sallah ma yan nan dalla da ake yin ta. Bari ki ji in gaya miki kuma haka za ki haƙura ba zan ba da abincin ba. Ba za a ƙaru da ke ba.
Halin so, halin so, halin so.
Kasha, wannan lamarin yana ban mamaki. Ka san da cewa wannan shine dalilin da yasa mutane da yawa suke cewa kuskure ne ka auri 'yar mace?
Haka ne, amma macen ba kowacce ba. Don ita wannan matar ta musamman ce. Don wasu ba za su yi 'ya'yansu haka ba. Ni a tarihi ma ban taɓa ganin matar da take wa 'yarta irin wannan abin da ita wannan baiwar Allah take wa matata ba. Wannan ya sa ma har nake zargin anya ma kuwa ita ce ta haife ta. Saboda duk wadda ta haifi 'yarta ta sunna ta halali, ai alkhairi ya kamata ta kallar wa 'yarta ba al'amura na zahiri ba na duniya.
Gaskiya dai abin da mamaki. Amma ka ce min Islam tana son ka matuƙa da gaske. Amma ya aka yi ta je ta samu guri ta share waje ta yi zamanta ko tunaninka ba ta yi.
Haka ne, amma ko ina take ina ji a raina cewa tana tare da ni a zuciyarta. Duk da cewa ba ma waya saboda wasu dalilai. Amma na ji a raina cewa tun da na ji har yanzu santa bai fita daga raina ba. Ita ma akwai ni a cikin zuciyarta. Islam ba ta ƙarya. Tabbas kalmar da take gaya min ta ƙauna haka take bata canja ba. Kuma na san duk daren daɗewa insha Allahu za ta iya dawowa gare ni. Saboda ko a wane hali take ciki yanzu na san ba mai daɗi ba ne in dai a wannan gidan take.
To gaskiya wannan lamari sai dai mu bi shi da addu'a. Domin wannan mahaifiyata ta ba ta kan hanyar daidai. Sai dai mu mata fata, mu mata addu'a Ubangiji Allah ya shirya ta ta dawo hanya madaidaiciya.
Amin.
Domin ka san ana cewa komai nisan jifa ƙasa zai dawo.
Sosai.
So mu bi ta da addu'a idan Allah ya yi mai shiryawa ce to insha Allah za ta shiryu.
Allah ka sa mu dace.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya. Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha.
To, dama dai wata magana ce. Tun jiya nake ta juya zancen a cikin raina. Kamar in faɗa, kamar kar in faɗa. To, kada in zo ban faɗa ba. Nan gaba abubuwa suka kwaɓe suka taɓarɓare a ce ban yi daidai ba, ban yi adalci ba. Idan kuma na faɗa, ƙila kuma al'amari izo ya zama ba daidai ba.
To, wani abu ne kuma sabo ya faru?
Wai maganar Baraka ce? Ka san ita Baraka ta fi son ta ga ta dawo nan. Ta zo tana tara samarukan nan tana gane-gane. Shi kuma gidan yayi Sha'u gida ne mai doka da oda. Babu wanda ya isa ya motsi sai da yardarsa. Nan kuma guri ne da zai zama ci barkatai. Wannan ƙawar ta shigo salamu alaikum, wannan ta fita, wannan ta ja ta nan, wannan saurayin salamu alaikum, wannan ƙwanƙwan, wani ma bubbuga muku yana salamu alaikum, salamu alaikum. To shi yasa kaga na zauna nake tunani. Gidan yayi Sha'u kuwa babu wani motsi da wata ta isa ta yi a gidan nan ba shi ya ba da umarni ba. Kaga matarsa tun da nake da ita wallahi ban taɓa ganin leƙenta ba. Bare yanzu Baraka da take cikin gidan nan yaya faɗin da hali kuda ba zai gifta ba a tsakiyar sansanin gidansa. To wannan halayya ta yaya shine ta burge ni a zuciyata da raina ba na son Baraka ta dawo cikin gidan nan, na fi son zamanta a wajen yayana yi Sha'u. Amma dai fa abin da ka gani.
To, haka aka yi.
Watakan Zuwaira, wani lokacin in kika yi wata maganar sai in ji hankali na ya ƙara aminta da ke. Yadda kike nuna kulawa a kaina da ƙan wannan tawa. Yanzu wannan maganar me abin ɓoye ta? Ai ki fito da magana wacce kika san za ta yi mana amfani.
Ai ka san mu mata.
In dai wannan ne ni na goyi baya. Tunda in ta zauna a nan ɗin me za ta min? Har a samu wasu shakiye su rinƙa biyo ta gida, gara ta zaman ta a can hankalin mu kwance, ba ma wanda ya san tana can bare ya je inda take ko?
To, yaya Zuladai ne. Ni fa wannan maganar da na faɗa, ba wai na faɗe ta ne haka ka yanke hukunci sakaka ba. So nake ka zauna kai tunani, ba ma wai sai ta zauna a can ɗin ba ma. Ta ma dawo nan ma ta zauna kawai yaya.
Zuwaira ta dawo ta min me? Ai maganar ki an riga an yanke. Can za ta koma. Kar ma ta kuskura ta ce za ta dawo min nan. Ta yi zaman ta a can za ta fi samun kulawa.
To, kuma babbara ka sakaka.
Wato Zuwaira dama shine abin da ya sa yarinyar can ba ta son zama a gidan can, bini bini ta ce ta dawo?
Ai bari in gaya maka, idan abin da ta tsana shine can, ta fi son ta zo nan ta bararraje.
A'a, kwantar da hankalinki, ai yanzu na samu kiɗinta a hannu, maganinta zan yi. Can za ta je ta tare.
A'a,
Ba ma za ta zo nan ɗin ba bare wani shakiyin ya ganta ya biyo baya.
a'a, ka dai shawara.
Ki yi haƙuri, ban san cewa na yi miki laifin da har kike min wani mummunan kallo ba. Kike cewa in tafi in fasa kwana a nan ɗin. Bayan kuma a baya ke kika ce kina da buƙatar kwana na a nan tun kafin wannan lalurar ta same ki.
Baraka kenan. Wallahi ko ɗaya ban miki mummunar fahimta ba. Kawai dai na fuskanci kamar a takure kike. Ko kwanan da aka ce ki dinga yi ne ana takura miki, shi sa na ce ki koma gida. Amma har ga Allah, kamar yadda na ambata miki tun farko kin shiga raina. To da gaske nake. To amma kin san duk abin da manya suka hango, yaro ba zai taɓa hangowa ba.
Ƙyale su kawai su gina soyayya ta su da kyaniya.
Amma yanzu me yasa kika dawo?
Takura aka san haka za su yi jinya.
Ni ne na ce Baraka ta dawo nan gidan.
Shi kwaɗayi to musan dai ya zamto
Sabida na damu da damuwarki, na damu da rashin lafiyarki, na damu da halin da kike ciki. Kwanciyar hankalinki shine kwanciyar hankalina. Natsuwarki shine natsuwata. Jin daɗinki shine jin daɗina. Ba zai yiwu a bar gidan nan ba kowa ba sai ke kaɗai. Wani abin ya zo ya faru, ina zan saka kaina? Ba na nan ina wajen sana'ata. Zaman yarinyar nan a gidan nan shine farin cikina. Zaman yarinyar nan a gidan nan shine abin da ya fi dacewa, shine muhimmin abu ta zauna a cikin gidan nan. Shine nake cikin annishuwa da farin ciki. Yaya za a yi ta koma ba tare da ta ƙarasa aikin da ta zo yi ba? Ba zai yiwu ba. Sabida haka ta zo ta ƙarasa abin da ta zo yi. Yadda ta kinkimo ki ta fito da ke ta ajiye ki, to haka za ta kinkime ki ta komar da ke ciki. A ɗora daga inda aka tsaya.
To shikenan, ba matsala. Mu je.
Shi kwaɗayi to musan dai ya zamto mabuɗin wahala. Mi nazari nan zuwa gaba zai jawo matsala. Abin da duka shuka to shi ne za ka yo girba, mai sancin amana. Don Allah sai ka yo duba halin so, halin so,
Islam, kina nan? Ana nan ana abin da aka saba?
halin so.
An kama sana'ar. Kina nan kin sa kanki damuwa, kullum baki da aiki sai tunani Islam. To kin gani dama abin da ya kawo ni, abin da ya dame ni ne na zo mu yi magana akan shi. Ba wani abu ba.
Ina jin ki Umma.
Ai zan gaya miki ko menene tunda na ce na zo ko? Abin da nake so in sani shine, so nake in sani, ina fata dai biki taho da komai daga gidan mutumin nan ba.
Ma'ana baki da wani ciki a jikinki ko? Saboda ko mun yi magana Alhaji da Moriya ya ce zai zo. Satin nan mai shigowa insha Allahu zai dawo daga ƙasar waje da ya tafi. Kuma in idan ya zo yana so ya zo ya ganki ku haɗu ku tattauna. Shi ne ya sa na zo na same ki.
Umma, ni da cikin ne da ni ma ai da na gode wa Allah. Saboda duk wata mace mai ciki iddata baya ƙarewa sai ta haifi abin da ke cikinta. Don na san zuwa wannan lokacin Allah zai sassauta zuciyarki. Ki yadda na koma gidan mijina.
Au, za ki koma gidan mijinki? Kina nan dai akan bakanki. Biki fitar da shi a zuciyarki ba, bai fita a ranki ba ko? To ai kin san halina, in dai ni ce ai ba sai an gaya miki ba. Kin san wace ce uwarki. Yawwa, idan ma cikin ne da ke ni sai na sa an ƙwanƙwale shi an cire shi.
Shi kwaɗayi to musan dai ya zamtu mabu.
An fitar da shi in ga tsiyarki, in ga meye ya rage tsakaninki da ke da ukashar daki da kika liƙewa. Ke da yake ba kya neman hutu a rayuwarki, kowa yana son hutu yana so ya huta, amma ban da ke. Wa ya ƙi ƙaruwa a duniya? Eh? Da har ke ina nuna miki kullum ina ce miki ga inda za a yi, ke kina bauɗe min hanya kina cewa ba nan zaki ba. To kin san Allah, Islam, wallahi ki kiyaye ni, kada ki sake mutumin nan ya zo, ya dawo ya zo zai ganki, ki nemi ki ɓata mai rai. Wallahi idan kika yadda kika ɓata wannan mutumin rai a wannan karan, tun kina budurwa bawan Allah ne yake bibiyar ki yake son ki, har yanzu bai haƙura ba, shine ke kike ganin ba za ki so shi ba ko? Saboda kin nace wa wancan ɗan wahalar mai riƙe da takarda da biro, kullum yana riƙe da alli a hannu.
Yanzu Umma, tsakani da Allah, me yasa ba kya son Okasha? Ba didin talauci ba ne? Kaso 2 bisa 3 a wannan duniyar, Umma, waɗanda suke jin daɗin zaman gidan miji talakawa ne. Waɗanda aka gano sun fi tsawon rai a wannan duniyar, Umma, talaka ne.
To na rantse da Allah idan ya zo gidan nan kika nemi ki ɓata mishi rai, kika ɓaran min da gari a wannan lokacin, wallahi sai ne miki tsinannen duka dama daga ni sai ke a cikin gidan nan. Zama zan yi akan ki, ki ji yanda na shekara numfashi sai dai ta ƙauri, kin ji na gaya miki. Yawwa. Allah ya raba mu da talauci, Allah ya raba ni da shi, dan annabi ma cewa ya mu nemi tsari da talauci.
To Umma, a wani hadisin aka ce haka?
Ko ma a wani hadisi ne dai na ji, ke ma kuma kin sani kuma na haddace shi dai. Ba za dai ki gaya min wata magana ba. Yawwa. Magana za ki gaya min? Ye?